Shin jama'a, in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an ta zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da bata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai, ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhajar sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Wa inna ilaihi raji'un.
Kamis, ina Anta Haliman take? Kuma wani hali take ciki?
Na baro su a mota, kuma yanzu za su shigo.
Ina fatan dai lafiya, kuma ina fatan an ceto ɗan da ke cikinta.
Jariri sai dai mai fatan Allah Ubangiji ya bamu wani, domin ta riga ta yi barinsa tun a gida. Mun je asibiti ne kawai saboda a wanke mata cikinta da mahaifa, a bata magungunan da za ta yi amfani da su.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu sai da Anti Maimuna ta zubar da cikin nan, duk irin shawarar da nake bata akan cikin nan kar ta zubar da shi, yanzu sai da ta zubar da shi? Kai.
Ba fa ce miki ne ta zubar da ciki ba, ba abortion na ce ta yi ba. Ciki ya zube kamar yadda kowane ciki yake zubewa. Kaddara ce daga Allah, ya muka iya. Sai dai fatan Allah ya bamu wani.
Kaddara, kaddara ko sharrin Khadija, ko in ce makircin Khadija. Khadija ta yi nasara wajen bawa ‘yar uwarta shawara akan lalle lalle sai ta zubar da cikin nan, amma na ba ta shawara saboda kar ta zubar da cikin nan bata ji ba. Gashi na sun je sun kashe maka ɗa.
Amma fa zancen ki bir yayi kama da mutum. Abin da mamaki. Yanzu irin cin mutunci da cin amanar da Khadija za a haɗa kai da ita kenan amma duk irin yadda na ɗauke ta a cikin gidan nan tamkar ƙanwata.
To ai gashi nan da riƙon da ka mata da koma mun halacci ka mata, ga sa kai yadda aka maka nan an zubar maka da ciki. Kuma bari in gaya maka, sun haɗa baki da likitocin. Da ba su haɗa baki da wa'annan likitocin ba, da za su gaya maka wannan barin ba na Allah da Annabi bane ba, zubar da shi suka yi.
Gaskiya sun ci mutunci na. Saboda wulakanci da cin mutunci, ciki har tsawon wata 4 a ce za a haɗa baki da Khadija, ita za ta yi ziga ma a zuban min da shi.
Gaskiya ne, ai gashi nan duk irin abin da ka musu, ga sa kai yadda suka yi maka kenan, an kashe maka ɗa.
Tabbas da abin da ke ciki zan je in ciki. Amma wallahi ba zan yadda ba. Wannan cin mutuncin kace tunanin ta yi shi a banza. Wallahi sai na rama.
Gaskiya kar ka yadda, ko ni ban goyi bayan ka da ka yadda ba. A kashe maka ɗa, kai baka son magaji kenan?
Bari in same ta. Bari in ɗaki.
Anti, ya kamata ki bar kukan nan haka. Ki haƙuri. Tun a mota ina ta rarrashin ki. Ki haƙuri da kukan nan haka mana.
Ba za ki gane ba, Khadija. Ni na san irin burin da ya Hamisu ya dora akan wannan cikin nan. Da burin shi da duk wani ƙoƙari na rayuwar sai cikin da nake ɗauke da shi. Allah kaɗai ya san yau irin cikin ɓacin ran da yake. Wallahi shi nake tausaya ba kaina ba.
Na sani, amma ki sani malaman mu sun sha gaya mana a makaranta cewa imanin bawa ba zai taɓa cika ba sai ya yarda da kaddara mai kyau ko mara kyau. Wannan abin da ya same ki, ki ɗauka jarabawa ce Allah ya jarabe ki da ita. Kada ki manta, malaman mu sun sha gaya mana a Islamiyya cewa imanin bawa ba zai taɓa cika ba Har sai ya yarda da kaddara mai kyau ko mara kyau. Ya kamata wannan abin da ya same ki ki ɗauka kaddara ce kawai Allah ya jarrabe ki da ita, kuma wata rana zai yaye miki. Dan Allah ki bar yin kukan nan haka, ki haƙuri.
Haka ne Khadija. Na gode, na gode da irin gudunmawar da kike bani duk lokacin da nake cikin wani ɓacin rai. Sai kin yi ƙoƙari kin sa zuciya na yayi fari a jiki. Allah ya baki miji na gari.
Ai, miji.
Wai me yake faruwa ne?
Wannan yarinya, saboda Allah, saboda Annabi, abinda ya ta kyauta. Eh, wani jin daɗi na rage mata a cikin gidan nan? Eh, da na cancanci ta wannan. Eh. Gafara da Allah. Ke kuma abin da nake so ke, sauran ƙara ganin kafa yarinya na gidan, wallahi ba za su zauna gidan nan. Tun da mutum mutunci. Very stupid. A ɗau jaka a ƙara gaba. Kan da ƙara ganin kafa ki a gidan nan, wallahi na gaya miki, sai na miki rashin mutunci. Wallahi ke kuma barin gaya miki, bar ganin ƙanwarki ce, ke na aura ba ita na aura ba. Kuma da na tashi auren ki ba a ce za a haɗo ki da ƙanwarki ba, alfarma ce dama ne da ta zauna a wajen ki. Saboda haka daga yau sai yau, zumuncin ki da ita sai kin je gida. Kan da ƙara ganin kafarta a cikin gidan nan, in ba haka ba zan muku rashin mutunci.
Yanzu ke ma Zinat, kin yarda da abin da ya faɗa?
A'a, to ana shaidar mutum ne? Ai ba a shaidar mutum yanzu.
Kin ji na gaya miki ko?
Dan Allah ya yi kai haƙuri. Wallahi na riga na zama na saba zama tare da ku. Idan ka ce za ka kore ni ba zan taɓa jin daɗi ba, don Allah ka yi haƙuri.
Gabara da Allah! Wannan shine irin sakai da zaki mana? Shine zai nuna mana cewa kin ji daɗin zama da mu? Eh? Abin da zaki yi min kenan? To abin da nake so da ke, daga yau sai yau. Ke ko gyalabarin gaya miki ba zan bar ki koma cikin gidana ki ɗauka ba. Daga yau sai yau kan na ƙara ganin ƙafarki a cikin gidana. Ga kayan ki nan gabaki ɗaya na tarkata na kawo miki su. Ki kama hanya ki tafi ki koma can ƙauye wajen waɗanda riƙe ki ya zame musu dole. Amma ni ban da ni. Kin fahimce ni? I say get out!
Ba ka son ka zauna kai fira da ni. Kuma idan kana ɗakina ba ka dawowa da wuri. Amma kana ɗayan ɓangaren sai in ka dawo da wuri. Kuma kana rawar jiki. Amma ni me ne maka?
Baki ma sani ba ko? Baki ma san me kika yi ba.
Ko ma dai mene? Na san bai wuce akan maganar Khadija ba ne. Kuma ina so ka sani, Khadija yarinya ce natsatsiya mai hankali. Wallahi ban taɓa magana abin da ya shafe ni ni da ita ba. Kuma ta yaya har zan nemi shawararta ko kuma ta bani shawara in ɗauka in yi aiki da ita? Na girme ta fa, kar ka manta ƙanwata ce. Wallahi wannan cikin da kake gani, Allahn da ya bani shi shine ya karɓi kayansa.
Shikenan. Idan gaskiya kika faɗa, Allah ya sani. Idan ma ƙarya kika faɗa, Allah ya sani. To amma za ki tashi ki koma ciki domin yanzu ina ɗan chatting ne da wasu mutane na.
Yanzu kana nufin chatting ɗin da kake yafi ni kenan?
Tashi. Anti Maimuna, yaushe gidan nan ya lalace haka saboda mace ɗaya? Anti Maimuna, wallahi duk laifinki ne. Ta yaya za a ce ke ki tsaya ki yarda a ɗauko miki wata ƙatuwa a kawo miki ita cikin gidan nan ta dinga shirya miki tuggu iri-iri ba ki kawar da ita ba? Haba da Allah.
Hashim kenan. Ya kake so in yi? Yanzu idan na matsanta a kai ni ce zan yi wani abu, sai mu taru din mu zama marasa hankali ni da ita. Ai ba zan biye mata ba. Kuma idan na matsanta, wallahi sai aure na ya mutu akan yarinyar nan.
Tirkash. Sabdija. Ni kuma kin san Allah? Tabbas idan ina gidan nan sai na seta ta, sai na gyara mata zama. Ko da a ce shi ne zai dawo sanadiyar da yaya Khamis zai ɗauki kayana ya watsa a waje ya mun koran kare, wallahi sai na taka ta. Muddin ta shiga gona ta sai na nuna mata ni mara kunya ne.
To ka dai ba a hankali Hashim, saboda Zinat ta wuce duk yanda baka tunani a rayuwanka. Yar tuggu ce, ta san yadda za ta haɗa bala'i fiye da tunaninka wallahi, don ta fi kashi ɗoyi.
Salamu alaikum. Anti Maimuna, wai hayaniyar me nake ta ji tun ɗazu a falo ne? Kinga, ke baki da aiki in banda yaji bajajibe, yanzu kin je kin jajibo wannan da an yi magana sai ki ce dan uwanki ne. Ke duk garin nan kowa dan uwanki ne? Ku kaɗai ne masu dangi a garin nan ne? Tukunna kai kuma na dawo gare ka. Kai kuma daga wani ƙauyen ka taho? Kalle ka ƙato da kai saurayi, abin da ya kamata a ce kana da aure, wai ka ɗauko jaka ka taho gidan mace. Gidan mace. Matsiyaci. Talaka.
Stupid! To bari ki jin gaya miki. Idan ni matsiyaci ne, mijinki shine babban matsiyaci. Saboda abin da yayi yaya Kamis shi yayi ni.
Kaga, Hashim, na fa gaya maka cewa ɗakin ta ne na.
Ɗakin wa? Ɗakin wannan? Ni nan ɗaki na ne. Saboda haka a ciki zan zauna.
Anti Maimuna, wannan kuma waye kuma daga ina yake?
Auke da baki san ko waye shi ba? Kika shigo kika fara mishi wannan rashin kunyar taki? To ki bi shi cikin ɗakin ki tambaye shi waye shi, sai ya miki bayani. Ki san shi ke mai rashin kunya ko?
Wallahi tallahi ba zai taɓa yiwuwa ba a cikin gidan nan. Amare ni a shigo har cikin gida na amare ni sannan a shiga ɗaki na a zauna, wallahi ba zai taɓa yiwuwa.
Malam Hashim. Ashe ka ƙaraso.
Wallahi yaya na shigo.
Ya kyau.
Wallahi kuma gashi da na shigo sai na samu abin gwanin ban sha'awa, an gyara min ɗaki yayi tsaf. Sai wani ƙanshin turare ne ma yake tashi a ɗakin.
Hashim kenan. Antinka mai wani bata maka bayani ba ne? Ba ta sanar da kai cewa na ƙara aure ba? Ai wannan ɗakin da kake ciki yanzu ya tashi ga ɗakin ka, shi yasa kaga an gyara shi. Yanzu ɗakin amarya ta ne, wato antinka gata. Amma abin da za a yi, kai yanzu sai ka tashi ka je ka gyara ɗakin Khadija saboda Khadija ta bar gidan nan, sai ka koma can kai zaman ka.
Wai ni ban gane ba. Wai wannan ɗin waye?
Ke ɗin ma Maimuna ba ta miki bayanin wannan waye ba?
Ba ta mun ba.
To wannan shine Hashim. Uwar mu ɗaya uban mu ɗaya. Daga ni sai shi kacal iyayen mu suka haifa suka rasu suka ban mai. Saboda haka Hashim ƙanina ne, uwa ɗaya uba ɗaya, kuma amana ne a gare ni.
To, amma ban gane kalaman da kake ba. Kana nufin ka ce min wai ya dawo gidan nan da zama?
A'a. Ba ina nufin ce miki ya dawo ba. Dama can shi Hashim nan gidansu ne, a nan yake tare da ni. Abin da yasa bai san shi ba, yana karatu a ABU Zaria. So yanzu kuma sun samu hutu shine ya dawo kafin su yi zuwa.
To amma a gaskiya ba zai taɓa yiwuwa ba. Ni wallahi ba zan iya zama da wannan garjejen katon a cikin gidan nan ba. Ɗazu fa baka nan. Ƙiris ya rage da tuni mun kwashi in kallo ne ce yaron da yake ƙoƙarin mari na da shi zan zauna a gidan nan, gaskiya ba zai yiwu ba.
Mari kuma?
Ƙwarai da gaske.
Mari, Hashim, kai daga zuwa me ya haɗa ka da ita?
Yaya ka yi haƙuri. Amma gaskiyar magana shine ni ba zan iya zama gida ɗaya da wannan matar taka ba. Domin muddin muna gida ɗaya da ita, gaskiyar magana sai a za mu kwashi 'yan kallo, abin ba zai yi kyau ba. Domin ka sani ni da zuciya ba na ɗaukar reni. Saboda haka abin da za a yi kawai, ni yanzu zan koma gidan kawo da zama. Ku ku yi haƙuri, Allah ba ku zaman lafiya.
Kaga Hashim, babu inda zaka je. Kinga, haƙuri zaki, kai ma haƙuri zaki. Dole ki haƙuri mu zauna da shi, kai ma dole ka haƙura ka zauna da mu. Saboda ƙanina ne, uwa ɗaya uba ɗaya.
Ya za a yi bar shi je wani gu? Kuma da kake magana zaka koma gidan kawo, so kake ka ja min zagi? Eh, Junior dinga goranta min sai na kasa riƙe dan uwana. Ba inda zaka je. A nan zaka yi haƙuri ka zauna tare da mu. Saboda haka yanzu ina so ka ɗauki jakarka ka tafi ɗakin Khadija. Ka je ka gyara ɗakin Khadija, ka je ka zauna. Nan zaka zauna.
Shi kenan.
Haba dan Allah.
Wannan kwashi akwai tunanin kai.
Kai ne ya kamata a ce.
Allah sarki Khadija, ni dai na san ruwa baya tsami banza. Ashe sharri aka yi mata. Ba komai, akwai Allah.
Haka ne, Anti Maimuna. Amma kin sani shawarar da na yi? Wannan rikodin ɗin yanzu shi ma yaya samunsa zan yi na kunna masa ya ji da kunnensa. Kin ga daga nan zai gane cewa Zinat makira ce.
Kar ka yi haka. Ka bar Zinat da halinta. Ta ci gaba da shirya makircinta, wallahi wata rana akan ta zai ƙare. Mu batta. Allah ai ba azzalumin bawansa ba ne.
Anti Maimuna kenan. Gaskiya ki halinki daban ne. To ni bari in gaya miki gaskiya. Idan ke za ki ƙyale ta, ni wallahi ba zan ƙyale ta ba. Yayin da ta ci alwashin cewa sai ta fitar da ke daga gidan nan, to insha Allah ni ma a yanzu na ci alwashin ni Hashim sai na fitar da ita daga gidan nan. Kin ga shi kenan, Khadija ta dawo ci gaba da zaman mu kamar da mai daɗi.
Hashim kenan, kai haƙuri, kar kai haka. Wata sabuwar fitina ce ma za ta ɓullo yanzu daban fa. Amma ka yi haƙuri ka sa musu ido yanda na gaya maka. Allah zai mana maganinta. Ta shigo cikin gida gaba ɗaya ta tarwatsa mana farin cikinmu.
Kai, Zinat makira ce. Gaskiya.
Allah ya rufa asiri.
Da Allah ta mala kai ka fiye a nan wallahi. Ka ga me ko ta zan ɗauki ko. Yamma.
Kai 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 kai, kake kowa da Allah ba ciki da dama kai ka ɗauko ciki ina ta neman shi. Kai?
An kawo ki gidan nan daga gidanku da bokiti ne?
Oh, shi yayin naka ne ya gaya maka ba kawo ni da bokiti ba, ko kuma waccan munafukar ce ta gaya maka?
Dole dakata. Dakata, ya isa. Duk abin da zaki, ka ki ƙara zagin Maimuna, ka ki ƙara aibata suna. Saboda Maimuna ta fi daraja, ta fi kima idanunmu.
A gurin ku ne take da mutunci. Ni a guri na bata da mutunci, sannan a gurin mijina ina da mutunci, ina da kima. Tun da ya auro ni ya kawo ni gidan nan. Ka ban botiki na tunda ba da shi ka zo ba.
Ba zan bayar. Ba zan bayar.
Ni ko nake da yanda zan yi kwata saboda na wani ba da shi ka zo daga gidanku ba.
Ke?
Ni za ka mara? Mare ni? Wallahi da na sa yayanka yayi kasa da kasa da kai a cikin gidan nan. Ka koma inda ka.
Anti Maimuna, yau ba mai hana dukan Zinat a gidan nan. Sai na yi wa Zinat tsinannen duka, sai dai idan ya kamis yau ya ce na bar gidansa.
Kai ɗin banza, ka isa ka dake ni, ka isa ka dake ni.
Me yake faruwa ne haka, Hashim?
Bokiti na ɗauka zan je wanke mota ana jira. Amma ta bi ni ta ƙwace. Wai ba zan yi amfani da bokitin ba, wai nata ne ba wana ba ne ya siya kuma ba ni na siya ba. Wannan wani irin abu ne?
Dan ya ɗauki bokitin ki zai yi amfani da shi, ai ba wani abu ba ne. Bai kamata ki karɓe a hannunsa ba.
To bari ka jin gaya maka, ni a cikin gidan nan ba na jin tsoron wani ƙato ko wata ƙatuwa, kai hatta yayanka. Ni ba na jin tsoron shi, baranta na kai.
Au, haka abin yake kenan?
Okay.
Ki tsaya mun da ki gani, ki tsaya.
A tsaye nake, ba a zaune nake.
To Bari in barki da shi tunda ba za ki tsaya ki ji me nace ba, zan barki da shi ya miki duk abin da ya ga dama.
Haba Anti Maimuna, ya za ki bar ni da wannan?
Na miki magana kin ki tsaya ki saurari abin da nake cewa. Wannan fa ƙanin mijinki ne. Ya aka yi zaki saki har ya zo ya yana ki irin haka, kina gani yana kirarin cewa zai riƙe ki. Hashim. Dan Allah dan Allah ka yi haƙuri dan Allah.
Shikenan. Anti Maimuna. Na ji. Na ƙyale ki saboda Allah da kuma darajar masu daraja, kin ci darajarta. Amma ko
To ni da bani da daraja, a haka yayanka ya gani kuma ya aura.
Banza.
Yanzu ke ba za ki shiru ba kenan? Shiga ɗakin ki.
Allah ya sauke.
Ya sauke abin da ya faru.
To wannan yarinya bakinta baya mutuwa.
Assalamu alaikum. Me zan gani haka? Me ka ɗaki na? Abin da kai ya dace? Ka shigo min cikin ɗaki bana nan? Me hakan yake nufi?
Yar matsiyata. Ashe kin san Allah, har kin san abin da ya dace da kuma wanda bai dace ba. Har kin samu bakin wa'azi kina gaya min na shigo ɗakin matan aure? To na shiga. Gidanku ne ko gidanmu? Na ce gidanku ne ko gidanmu? In ke ƙarin magana irin wannan sai na ka bin maki ki.
Ni za ka mara? Ni kake cewa 'yar matsiyata?
To in na mare ki mene na mari banza?
Kai!
Alhamdulillah.
Me yake faruwa ka? You're very stupid.
Gara da ka zo. Ka ji
Matar tawa a gidana kuma a ɗakinta, me ya kawo shi ɗakin nan?
Kaga yaron nan a gidan nan ba shi da aiki, kullum banda ci min mutunci da zagi na ya riƙa ce min yar matsiyata. Na rasa abin da ne wa yaron nan. Wannan wani irin tarbiyya yake da shi?
Me ya kaka ɗakinta? Ba ka san mata aure ba ce? Ya halatta ka shigo ɗakinta? Ko matar ka ce? Eh? Me ka zo yi ɗakin?
Abu na zo ɗauka.
Me abin ka ɗakin nan? Me abin sa ɗakin nan?
Ba shi da komai a cikin ɗakin nan.
Eh? Kai, wai me ya nasa a ɗakin nan ma tukuna?
Ba shi da komai fa a cikin ɗakin nan. Me kuwa nashi a cikin ɗakin nan?
Me naka?
Wai me ke faruwa ne?
Ya yaran nan gardi da shi ne, don me sa zai shigo mata ɗaki?
Haba ya Hamis. Idan ya shigo ɗakin nan, kar kai mamakin wani abu nashi ya manta ya zo nema ne a ciki.
Wani abu ne nasa a ɗakin nan da har zai faɗa ka, don me sa ba zai bari sai tana nan ya zo ya ɗauka ba? Wannan munafurcin banza ne, munafurcin wofi. Kai, ka shiga hankalinka wallahi. Ina magana kana wani sumi sumi da kai. Mutum, wai mutum a kan mutum maza kawai.
Ka dai ji kunya wallahi Allah. Kai ke Kai kenan ka zauna mace ta dinga juya ka?
Get out from my room. Ta isa ne shi yasa.
Ke gaya wa haka?
Ta isa ne, ita ke mamu Ki rabu da ita.
Na ke gaya wa haka? Mai gida. Anya wannan tana neman aljanna kuwa? An ce fa aljannan mace na ƙarƙashin tafin ƙafar mijinta, amma take ya haƙuri na Allah.
Ki rabu da ita. I'm sorry. Zai ki zama ki huta, bari in je in same su. Duk sai na yi maganin su.
Sai ka dawo. Ƙananan 'yan iska. Wannan wani irin rainin hankali ne? Me yasa kai ɗan rainin hankali ne? Ya ina kallo zaka zo ka canja min tasha? Me yasa kwata-kwata baka bani girma a matsayina na matar wanka?
Girma? Kin zo da kayan kallo daga gidanku ne? Ko kuma kina da gadon su? Ko kuma dai kawai kin iya kiran sunan mutsiyata ne baki san su waye asalin mutsiyatan ba?
Lallai, Hashim. To bari in gaya maka. Na fara ganin rainin hankalinka yana son ya wuce gona da iri. To ni bari in gaya maka, ko da ka shigo gidan nan na tabbata an baka labari na. Wallahi wallahi sai na yi sanadiyar da ka bar gidan nan. Sai na sa yayan naka da kake takama da shi shine mai gidan nan ya yi watsi da kai. Sai ya zaɓa ko ni ko kai.
Saboda gidanku ne ko? To sanni isasshiya. Yanzu dai na gano ki. Wato tuggun da kika haɗa wa Khadija kanwar Anti Maimuna ya yi kure ta daga gidan nan shine kike so ki ɗauko abu ki kawo kaina ko? To bari in gaya miki. Ni na fi ƙarfin ki wallahi.
Tuggu kuma? Wane tuggu na haɗa mata? Tuggu kuma ka ce? Oh, ce maka aka yi tuggu na haɗa wa Khadija? Wace munafuka ce ta gaya maka wannan maganar? A ina ka samu wannan maganar? Wace 'yar iska ce a cikin gidan nan ta gaya maka?
Sai kuma ki. Wa alaikum salam.
Hashim, wai me yasa kwata-kwata baka da kunya, baka da tarbiyya? Ni ba matar wanka bace ba?
Baka ganni ba amma ko gaishe da ni baka yi ba saboda tsabagen rashin kunya?
Na gaishe ki. Gaskiya zai da kina bani mamaki. Ni zan gaishe ki? Wai ke gidanku ba manya ne? Ko kuma ba tarbiya kawai za ki dinga wa mutane wani hauka anyhow? Da Allah ki kama kanki ki fita, ki fita na gaya miki, kina ji ko?
To ai ko yayan naka da ya kawo ni cikin gidan nan, ko shi idan na ce ya gaishe ni sai ya gaida ni, domin girmama ni yake yi yanda nake so haka yake yi a cikin gidan nan, baranta na kai.
To ni baki isa ba, shi zai miki, shi ya ga zai iya, amma ni ƙarya kike, ƙarya kike.
Da rashin kunya.
Yeah.
Hashim, Hashim.
Eh, zan da zuwa.
Har hira kuke da antin taka?
Wallahi ga ni ga antina sai labari muke.
Ka fito ne?
Na fito, ki ce kuna da kawai hira da ƙanin naki.
Wallahi ai ni yanzu ma abin da ma anti Zina ta ce daga ba gaba ɗaya yanzu na daina shan pure water. Ruwan gora ta kawo min, ka gan shi, ta ce shi zan dinga sha a gidan nan.
Zina? Har da ruwan roba kuma ake shiga shi yanzu.
Ai tana ji da ni.
Gaskiya.
Allah tana ji da ni yanzu, duk wani abubuwa da ka sani duk babu yanzu.
Allah sai.
Dama ai ni yarinta ne, ni ma rashin fahimta ce.
Gaskiya ne.
Kuma yanzu wallahi komai ya wuce.
To Allah ya kara mana zama lafiya.
Amu amu.
Lallai. Ƙwararru kuke kallo da
Wannan shi ne ni so nake ma na canja.
A kar ka canza kamar mu ne.
Salamu alaikum. A'a.
Alaikum salam.
Sani?
Oyo.
Hashim, lafiya?
Mems. Ko kin dai ko kin taka shi ne ya shi?
Haba, kuma in zan taka shi sai in taka cikin shi, ba ka cikin shi ya riƙe ba.
Yaya?
Yare?
Ciki na.
Eh?
Ciki.
Yaya ne? Me yake faruwa?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ruwan da Zina ta bani.
Eh?
Ruwan da Zina ta bani.
Inna lillahi. Zinat! Wani ruwa kika baka ni ne haka?
La ilaha illallah.
Eh? Ke wani ruwa kika bashi? Wani ruwa kika baka ni da rashin mutunci?
Wallahi tallahi ban bashi komai ba.
Kan nawa zaki ba ruwa ki kashe mun shi? Sannu sannu. Mi kawai ruwan nan. Sannu Hashim, sannu. Bani. Sannu. Wannan ruwan wani fiya fiya yake.
Fiya fiya.
Eh.
La ilaha illallah. Wallahi wallahi yayi na rantsi.
Ki gaya min wannan wani irin makira, ke wata irin makira ce? Aikin banza aikin wofi. Eh, wannan wani sorry. Sannan Hashim, wata irin banza rayuwa ce.
Dan Allah ka yi.
Kin zo gida ba ki wani samu.
Wallahi ba ni na
Zaman lafiya a gida. Yanzu kin zo kan na maki.
Wallahi yayi ba ni na bashi ba wallahi.
Amma da ba ki ce ba ke kika bashi ba. Da yace ke kika bashi ai murmushi kike.
Ba haka ba ne ba, na haka ne kawai saboda zaman lafiya, wallahi tallahi ba ni na bashi.
Sannan amma gaskiya kin cuce ni. Kin cuce ni wallahi. Allah ya isa ban yake. Get out from my house. Ki tafi nasu ki gida. Za ki kashe mun gani mutum ne ko ai sai get out. Ba za ki fita ba. Ba za ki fita ba. Sannan sannan kinga yi wa doctor waya, yi wa doctor waya. Fita! Kwashi kayan ki ba gidan nan. Sai.
Anti Nuna. Anti Nuna.
Hashim. Dama ƙarya kake yi?
Kuwa ba ta ce ita magira ba ce? Da ce ita iska ce, ni na fi ta rashin mutunci. Wannan ruwan da kika gani, ni na zuba fiya-fiya da kaina. Ina sani.
Gaskiya Hashim ka shi umi ne. Amma fa kai mu maganin wannan shegiya.
A ba na ji, ba na ji, tantiri ne ni ba na ji.
Gaskiya kai mu maganin wannan iska yarinya.
Yanzu abin da za a yi, ai na san zai da ya je ɗauko mota ne ko? To abin da za a yi yanzu kwanciya zan yi, sai ki ce kin bani manja na sha, na farfaɗo, zauna, zauna.
To amma kuma ba za ka je ɗaki ba kuwa ka ce ɗaki ka sha baka?
A'a ba kuma bane. Haka za ki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Haba Hamisu, yaya za a yi ka furta kalmar saki ta munana? Kamis kana da iyaye, tana da iyaye, ai ya kamata duk laifin da ta yi a zauna a daidaita me ya faru. A daidaita al'amari. A ce ka riƙa bin matarka a guje ba dan da na haɗu da kai ba, da wani irin abun kunya za a yi? Eh? Ka riƙa binta a guje kana duka? Ba daidai ba ne.
Baba ka yi haƙuri. Wannan abin da na aikata ba wani aikata shi da niyya ba ne.
Wallahi raina ne ya ɓata sosai sosai. Saboda baba, tun da na auri yarinyar nan, wallahi zaman lafiya ya ƙare a gidan nan. Faɗan yau daban, na gobe daban, ita da wannan, ita da ƙanina, ita da waye, gabaki ɗaya gidan baba, al'amarin gidan nan ya biya burkice. Babban abin takaici baba, yanzu ƙanina da muke uwa ɗaya uba ɗaya, da nake alfahari da shi duk duniya ban da kamar sa baba. Ta zo ta shiga tsakaninmu da shi, yanzu ta sa ni da shi gaba muke, ba ma magana baba. Kaga dole raina ya ɓaci.
Kai wai me faru ne?
Dan Allah Kamis, ka yi haƙuri. Wallahi na yi nadama aikata abin da na aikata. Wallahi ba laifina ba ne ba. Sharrin shaiɗan ne da ƙawayena. Ƙawata Hafsa ita ta tura ni akan wannan duk abubuwan da kaga ina aikatawa. Wai ba ta son zama da kishiya. Ta tusa min ra'ayin kar in zauna da kishiya. Gashi garin ƙoƙarin in fitar da tawa kishiyar, na jawo an sake ni. Dan Allah ka yi haƙuri. Wallahi na yi nadama abin da na aikata maka. Dan Allah ka yi haƙuri ka dada ni ɗakina. Insha Allah ba zan ƙara aikata abin da na aikata ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu ke saboda girman Allah ki kulle sharri dan saboda a rabu da wata? Idan aka rabu da ita, ke kuma ki zai ina? Ke kaɗai za ki zauna? To bari in faɗa miki. Namiji na mace huɗu ne. Yana da iko ya auri mace huɗu, shi kansa ɗin nan gidansu mata huɗu ya samu. Babu inda aka haramta mutum ya auri wata, kuma babu alkhairi a ce mace ita take kulle sharri akan aikin ibada. Wannan al'amari ba ƙaramin sharri ba ne, kuma babu shakka duk wanda ta aikata mummuna wallahi sai ya dawo wajenta, sai ta yi asara. Ke yanzu idan kika haifi 'ya'ya ba kya son yarki ta yi aure? Namiji ɗaya zaki nema, idan Allah ya sa shi mijin yana da wata mata ba za ki aura masa ba? Eh? Wannan ba daidai ba ne. A Kamis, ina neman alfarma. Ka yafe mata, kuma ka maida matarka ɗakinka.
Babu komai Zinat, duk abin da ya faru ya riga ya faru. Kuma sheɗan ne muka bari ya shigo cikin rayuwar mu har ya nasara a kai. Amma yanzu mun fi ƙarfin shi in Allah yadda. Ki kwantar da hankalinki, ya wuce, ba komai. Allah ya fi mana baki ɗaya.
Dan Allah dan Annabi, iya Kamis, ina neman wata alfarma a gurinka. Dan Allah dan Annabi ka taimaka ka dawo da Zinat ɗakinta. Dan ta riga ta gane kuskuren.
Shikenan baba. Baba, babu wata alfarma da zaka nema a gona wadda ban maka ba. Haka zalika ke ma Maimuna, babu wata alfarma da zaki nema a gona wadda ban miki ba. Sakamakon zamana da ke, baki taɓa neman wata alfarma kika rasa ba. Sannan kuma baki taɓa ɓata min rai ba. Baki taɓa min wani abu da ya shiga zuciyata ya ɓata min rai ba. Saboda haka na karɓi uzurinku. Insha Allah zan dawo da ita baba.
Alhamdulillah, na ji daɗi yanda ka yi, amma fa magana ta farko ba wai cewa za ka mai da ita ba, ka mai da ita saboda dukkan mun nemi alfarma da ni da matarka ta.
To baba. Shikenan, na dawo da ki. Za ki koma ɗakin ki. Amma ina mai tabbatar miki da cewa ki gyara halinki kuma ki ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah ya maka albarka. Ke kuma ki ji tsoron Allah. Aljannaki tana ƙarƙashin tafin mijinki. Ki ji tsoron wanda ya harde yanda ya rumfan nan na sama, ki ji kuma tsoron wanda yake ci da ke, ya sha da ke, ya zauna da ke, ya kula da lafiyar ke, da kula da mutuncinki. Har kika samu inda za a kula da mutuncinki, to wannan al'amari ki bi shi sau da kafan Allah da Allah zai miki rahama a cikin lamarinki. Ke kuma Allah ya miki albarka. Kuma haƙiƙanin gaskiya ina ganin ke ce za ki ɗauki na daga cikin matan da za su ɗauki tuta na shiga aljanna insha Allah tabaraka wa ta'ala, tunda har kike zama kike biyayya, aka kuma aka yi miki laifi kika ce kuma a yafe wadda ta yi miki laifin. Wannan ba ƙaramin mace bace ke a cikin matan da ake nema addinin Islam. Allah ya miki albarka, kai ma Allah ya maka albarka, ke ma Allah ya miki albarka. Ku haƙuri. Ai saboda kurin nadamar da ta yi shi ya tabbatar min ba za ta ƙara maka abin da ta yi maka ba, saboda ta faɗi gaskiya me ya faru. Allah ya saka muku da alheri.